Fara buɗe Ƙur'anan. Jama'a, me ake faɗa a shiga musulunci? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Na rantse da girman waɗannan alƙur'an da suke kaina, maulidi sunna ne na Annabi Muhammadu. Allah kuma ya yarda da maulidi, Annabi Muhammad ya yarda da maulidi, kuma ana ba da aljanna da yin maulidi. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Na rantse da girman waɗannan alƙur'an da suke kaina, duk inda ake maulidi Annabi Muhammad yana zaune a gurin har a tashi. Idan an ce annabi nawa zai kaskace rana nawa ce in ta ɓullo wani gida ne babu, to annabi ya fi daraja. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Salatul fati salatin Annabi Muhammad ne. Allah ya yarda da salatul fati, Annabi Muhammad ya yarda da salatul fati, kuma ana ba da aljanna kan da salatul fati. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Ɗariƙun sufaye ɗari kursha ku duka gaskiya ne. Allah ne ya faɗa a ƙarƙashin wallazina jahadu fina lana hadiyannahum subulana. Duk wasu karɓi kana tsakaninka da Allah zaka shiga aljanna. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Da abubuwan da nake faɗa ka za ku gani a lahira. Allah in ƙarya ne dan halakar da mutum da Allah kuma maka halakar da mutum lahira babba ce. In ka san ƙarya ne ka yanko min da hajijiya da hazazo. Ka bi da jirgin bala'i ka tsine min albarka ka mun duku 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 ka tarbatsa na Allah. Idan abin da na faɗa gaskiya ne, Allah ka ƙara min lafiya da ƙwarin gwiwa da rashin tsoro in tunkari kowane kafiri da munafiki. Allah ka tsine min ɗan gida ko daji. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Da Sidi Shakka Ahmadu Tijjani, da Sidi Abdulkadir Jilani, da Shehu Usman Dan Fodiyo, da Shehu Ibrahim Inyass, wallahi tallahi wa raka sanar aljanna tare da Annabi Muhammadu. Allah, Allah, in ka sa abin da na faɗa ba gaskiya ba ne, Allah ka tsine min albarka. Allah, idan abin da na faɗa ba gaskiya ba ne, Allah ka tsine min albarka. Allah Ubangiji, in na faɗa gaskiya in sauke lafiya. In na gagara, Allah ka nuna aya. Allah, in sauke lafiya ka nuna abin da na faɗa gaskiya ne. Allah ka nuna aya. Kai ne wallahu mutum nurahu walau kare la kafiru walau kare mushriku. Allahu Akbar.
Salamu alaikum yan waye na musulmai. Eh, ni ne na Haruna. Na rasa da Allah da rai na ke hannun shi. Eh, in maulidi addini ne, Allah sine min. Eh, in manzon Allah ya san maulidi, Allah sine min. In manzon Allah ya san salatul fati, Allah sine min. Manzon Allah tun da ya zo duniya 63 years, ya zo yi dawa 23 years, wallahi bai san maulidi ba. Wallahi ni suna na Haruna, in manzon Allah ya san maulidi, Allah kashe ni basa basa. Allah yi da ni nyama nyama. Allah kashe ni. Manzon Allah bai san maulidi ba, manzon Allah bai yi maulidi ba, manzon Allah bai san salatul fatihi ba. Ni na yi gashi alkurani na riƙa. Manzon Allah bai san maulidi ba, manzon Allah bai yi maulidi ba, manzon Allah bai yi salatul fatihi ba. Allah sine ma salatul fatihi. Wallahi Allah sine ma salatul fatihi. Wanda ya yarda manzon Allah, wanda ya yarda manzon Allah ya yi maulidi, manzon Allah ya san maulidi, Allah sine mai. Allah ka sine mai. Wanda ka yarda manzon Allah ya san salatul fati, ya Allah ka sine ma mai shi. Salatul fati aikin banza ne, maulidi aikin banza ne, tunda manzon Allah bai yi ba, manzon Allah bai yi salatul fati, bai yi maulidi ba. Allah sine ma maulidi, Allah sine ma maulidi, maulidi Allah sine ma maulidi, Allah sine ma salatul fati. Kashi gara kashi da maulidi, gara kashi da maulidi. Sunna insha Allah ba mu maulidi har mu mutu. Allah sine mu maulidi. Qur'ani na riƙa kun gani ai. Allah sine mu maulidi, gara kashi da maulidi. Ba mu yin maulidi, ba mu salatul fatihi, gara kashi da maulidi. Salamu alaikum. E kuka kago wani abu kuka ce addini ne, akan ga da mu je. Wanda ke maka yadda salatul fatihi ya fito da manzo Allah, maulidi ya fito da manzo Allah, ke maka fito da alkuranin ka, ka zo ka yi hakan ga. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina kira ga 'yan uwa musulmi baki ɗaya game da wannan bidiyo da na ga wasu sun tura min shi ta WhatsApp game da rantse-rantse da ake ta yi game da abin da ya shafi sha'anin maulidi a yau. Kar mu mai da littafi ya zama littafin Allah ya zama abin wasa. Qur'ani ba abin wasa ba ne.
Kuma ya zamana cewa kafin mu yi abubuwa irin wannan mu riƙa neman sani wajen malamai, kar mu yi shi da ka, kuma ba gama garin mutane ke ba, malamai ke yi. Akwai abin da ake kira mubahala. Mubahala, me mubahala? Kuma yana da sharuɗa. Na farko, mubahala abin da ake so shine sai an tattauna, an tattauna, an tattauna tsakanin masu ilimi game da mas'ala guda ɗaya. Wani yana ganin halascinsa ko kuma wani yana ganin haramcinsa, ko kuma wani yana ganin gaskiyar lamarin, wani yana ganin ƙaryar lamarin. To tsakanin wannan in aka kawo hujja sai ya zamana cewa abubuwan sun tiƙe, an kasa fahimtar juna, ko kuma shi wanda yake kan ƙarya ya tiƙe, ya tsaya, ya doge akan ƙaryarsa. To shine za a kai matakin mubahala bayan munazara. Shine kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Qur'ani, ya ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa anfusana wa anfusakum wa nisa'ana wa nisa'ikum wa anfusana wa anfusakum. Kaga a nan ya ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu, kace masa stahu, nad'u abna'ana, za mu kira ma ƴaƴanmu, wa abna'akum, wa nisa'ana wa nisa'akum, matanku da matanmu. Allah ya ce wa anfusana wa anfusakum, mu da ku za mu zo mu haɗu, summa nabtahil, sannan mai mubahala, fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin, sannan za mu sanya tsinuwa Allah akan maƙaryaci. To lura da abubuwa da na gani a wannan bidiyo, a wasu lokuta ba wai ɗaukan Kur'ani ka rantse yake nuna cewa shi ke nuna kana da gaskiya kan lamarin ba. Wasu lokuta ma Allah zai iya barinka, ba lalle ba ne ya ɗauki mataki akan ka lokaci guda, tunda har an taɓa samun mutanen da suka yi roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala, suka ce in kana haza huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama. Suka ce Qur'anin nan in gaskiya ne Allah ya saukar wa annabi, to Allah ya musu ruwan duwatsu daga sama, amma Allah bai musu ba. So kar mutum ya yi tunanin cewa lokacin da ya nemi abu lokacin bai faru ba, yana ganin cewa a wannan lokacin yana nuna alaman yana kan gaskiya. Sannan galibi idan ka lura, shi kanshi wanda ya wannan ɗaukan Qur'ani yana rantsuwa cewa maulidi gaskiya ne, akwai alamun ta jahilci tare da shi. Bai san menene girma Alƙur'ani ba, kuma bai san ta ba. Akwai alamun jahala tare da shi. To amma dai a taƙaice abin da nake kira zuwa ga mutane, galibi irin wannan abubuwa a riƙa barin wa masu ilimi. Mu kuma ɓangaren mu ba wai tsinewa abin da mutane za su riƙa yi zami ba, in dai mubahala za yi. Haɗewa ake a ce in tsakanin mu da ku in akwai wanda yake kan ƙarya, Allah ya tsine masa, ya tarwatsa lamarin sa, ya bayyana wa mutane gaskiya. Ba wai wasu abubuwa da mutane suke yi ba ne za ka yi ta tsinewa, ba wanda ya saka wannan. Abin da Allah ya saka shine bayyana gaskiya idan ta tike. Kuma mubahalar ma ai akwai sabanin malamai game da cewa wasu suna ganin khususiyya ce ta manzo Allah, suna ganin a'a ba khususiyya bace, wani ma zai iya yi, mutane ma da dama cikin al'umma manzo Allah za su iya yi, ko shakka babu kuma haka ne. Amma ɗaga Alkur'ani da irin wannan salo wannan yayi zai ba da matakin cewa in ni aka yawanzu cikin mutane zai ba da matakin rena littafin Allah subhanahu wata'ala, ya zama kowa da kowa ma zai iya yi. Yanzu shi wanda yayi wancan waye wakilta? Kai da kai wannan wa ka wakilta? Kuma mai da Qur'ani ya zama abin wasa. Jan hankali zuwa ga mutane, idan za a irin wannan mubahala sai kun zauna kun tattauna. Mutane suka wato ainihin ƙi karɓan gaskiya da kai daga wani kuka tattauna, ko kuma yaƙi an bayyana masa gaskiya ya ƙi karɓa, ya zo sai ka zo mai mubahala tsakanin mu da ku, mu Allah ya tsine mai ƙarya, tsakanin mu da kai game da mai bai gaskiya Allah ya tsine wanda bai da gaskiya, Allah ya tsine masa. To irin wannan shi ake cewa mubahala. Sannan ana yin ta ne na farko bayan an tattauna, na biyu kuma ana yin ta ne akan sha'anin addini, ba a yin shi akan abin da ba wato ainihin addini ba. To irin wannan abubuwan yana daga cikin abin da ya kamata mu ja hankalin mutane a kai, mu kuma yi nasiha, kar ya zama na kowa da kowa ne zai buɗe baki ko ya ɗauki Kur'ani bai san haƙiƙanin lamari ba ko yaya yake, a ɗauka ana wasa da Alƙur'ani. Ko shakka babu ba a cika bayuwa ko matsawa zuwa ga wannan ba. Galibi abin da aka fi mai da hankali shine bayyana hujjoji da gaskiya. Idan mutum ya ƙi shi kenan, mutane suna da hankalin tantance gaskiya. Amma ni na ganin maulidi ma bai kai matakin da za a yi mata mubahala ba, saboda gaskiyar a bayyane take. A wannan mataki nake ganin nake nasiha zuwa ga bayan Allah, mu ƙara matsawa zuwa ga malamai wajen ƙara sanin ilimi da ƙa'idojinsu da kuma neman fatawa wajen malamai game da irin wayannan. Sannan duk abin da za mu yi mu zama akwai wakilci, ba wai kai tsaye kawai za mu fito mu yi shi gaba gaɗi ba tare da Mun samar da tsari da sauran abubuwa. Ba addini ba abun wasa ba ne, littafin ba Allah ba abun wasa ba ne. Wannan shine. Allah ta'ala muke roƙo ya mana sabati, ya taimake mu, ya tsare mu, ya tsare imanin mu. Wanda ya rantse game da abin da ya shafi gaskiyar maulidi da sauransu, wannan tsakanin shi da Allah ne. Kuma mun san a ƙasar nan akwai wanda ya wannan abin mai guduma bai sha ba. Haka wanda ya ce zai yi, shi ma nashi na nan zuwa. Yawwa, in zaka wa Allah ƙarya, to za ka yi wa Allah ƙarya kuma ka zo ka rantse da kuma littafin Allah bayan ka masa ƙarya, kai ka san ka taro faɗa tsakaninka da Allah. Allah ta'ala ya ganar da mu kuma Allah ya shirye da mu. Wannan shine saƙon nawa a gurguje. Bana so in ja lokaci da yawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.